Gaya min irin Ganduje za a Najeriya. Mutumin da dai isha sharri kaman Ganduje ban gan shi ba, wanda isha wulakanci irin Ganduje ban gan shi ba, wanda kuma Allah yake yin sa aka zo ana bin sa yanzu, ana bin sa sau da kafa, kuma yake juya ƙasar nan, ban gan shi ba kaman Ganduje yanzu. Waye shi? In dai ka daura bulala iyaye da ta malamai, to za ka yi hankali kuma za ka yi ilimi. Eh, ai daman hon ɗin mota an yi ne dan masu ji da masu hankali. Za ka yi wa tunkiya hon ne?
A'a.
To daga ɗan adam mai ji sai mai hankali. To a Najeriya dai na faɗa na kuma faɗa, ban ga wanda ya ɗauko siyasa ko ya shirya siyasar da zai yi ya zo ya yi ta a Najeriya ya kada Tinubu a yanzu ba. Ban gan shi ba.
Kama da Musa fasa'a ne, wasa da ita rashin kunya ne. Ku daina cika baki ga 'yan Najeriya fa.
Kai ka san ma yadda ake yi da ita, wannan tsohon zance ne haka irin na jeji. Ni ban san yadda ba zan iya baka amsa komai akan wannan ba, ta je can da amsa da faratanta. Eh, ni da nake kan toron giwa muna tafiya ina shafa shi yana ballo min ƴaƴan marmari. A kai mun wani zancen da masa da take cinye ɗanye?
Eh, kuma wasa da ita rashin kunya ne.
Eh, to ta can mai ita je yi wasan da ita, ba ruwan wani.
Tsokanar Atiku ko haɗari ne, kun yi dole ne in jajanta muku.
Ai ni ina kan toron giwa tana tsinko min ƴaƴan mangwaro. Ka je can kai da damusa ka. Eh, menene ya faru? Ka san an samu wani ɗan tartartar a karan nan.
Hadda har-har.
Hadda har-har a Maidugurin ko?
Eh, sosai ma kuwa.
To sama ta ɗau haske sosai, kuma ga nan ana ta ganin walƙiya, hadiri ya haɗu, aka ce to abin da za a yi, kowa duk wani mai buka ya shiga ciki ya rufe ƙofarsa ko?
Kwanan da yake yoyo a sa a toshe.
Yawwa, so yawwa, Kabiru ɗan gari. To kuma bayan an yi haka ma, Allah cikin iko sa hadirin ma ya fara bajewa.
To.
Eh, to amma duk da haka dai ba za a yi galala ba, babu galala ba galan.
Eh, to ai da an yi galala sai a da garam.
Sai a ji yawwa Kabiru. To ana sanar da mutanen Najeriya cewa Badar Matawalle dai da Matawalle da kansu kai ƙasar bisa.
Aiki ya ji maza.
Aiki ya ji maza. Shi dan Matawalle ma cewa iya magini a Sambisa can zai tari.
Masu iya magana sun ce ba shakka itacen da ya manta da tushensa ba sai iska ta kaɗa shi ba, tuni wancan ya gama yawo. Amma da yake a Najeriya an sami shugaba na gari wanda yake ƙoƙarin biyan kuɗin aiki, batu ne na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya ce babu dalilin da malaman jami'a suna bin alawar tsabubu shekara da shekaru tun gwamnatin mai gaskiya an hana su. Inda yanzu haka ya amince a saki kuɗi biliyan 50 ga jam'in jami'o'in Najeriya, lamarin da a wannan rana Garba Kore ya zo da jinjina a gare shi da cewa ba shakka 'yan Najeriya suna tare da shi.
Kabiru, muna godiya ga fada shugaban kasa mai girma Tinubu akan a jin kan al'umma da yake iya karfinsa a Najeriya. Kaga da yanzu ko ba komai ga jarida na tura maka cewa mai girma shugaban kasa Tinubu ya ce a yi ƙoƙari a baiwa malaman jami'o'i ko in ce ma'aikatan jami'o'i ko kuma a'a mutanen da suke aiki a jami'o'i ko naira biliyan 50 irin bashikan da suka tara a gwamnatin Buhari da wannan gwamnati mai albarka.
Wato ɗan allowance allowance ɗin da suke bi.
Yawa, abin da ake kira dan alawusin. Kaga abubuwa ne wanda suka taru, wasu ma gaba ɗaya ba sa iya zuwa gurin aiki saboda wannan. Ya ce a tara kuɗin gaba ɗaya biliyan 50 da wani abu a ba su. Duk Najeriya kowa a yayyafa masa wannan ɓangare.
Ta sa a karnin baya ai malaman jami'o'i da sauran ma'aikata sun sha ƙwarzaba ne. Suka koka ma aka ce su tafi yajin aiki wajen wata nawa babu albashi.
Suka ta yajin aiki. To wannan abin shi Tinubu ya kallata, kaga yanzu ba korafi ba komai, ya ce a duba matsalarsa a taimake su.
Gaskiya ka da kace in dai an koka mutumin nan zai kai ɗauki.
Ni in dai ka koka ya sani, wallahi Kabiru sai ya kama ɗauki. In dai an koka ta kai yadda zai ji labari mutane kaza suna cikin wani hali, ma'aikata kaza suna wani hali, don Allah da zaka ga ya kai ɗauki akan wannan guraren.
Amma ba bara uwan Nuhu bace?
Ya bara uwan Nuhu? To ma haka bara uwan Nuhu take, ba kowa zai ɗau kwano ba ya dinga yi? Ai ka ga bara uwan Nuhu ba wani abu ne ba, kalma ce ta Bahaushe. Amma dai mu muna da tabbacin cewa wannan abin da shi shugaban kasa yake, ai su muke ɗaukowa ɗaya ba ɗaya muna gaya mutane ko? Shi ne amfanin siyasa ai. In baka yi dan Allah ma sai kai ko dan a zaɓe ka.
To fa.
Eh, duk ɗan siyasa ya yarda da wannan, duk ɗan siyasa yana cikin wannan yanayin.
Ka gamsu da tsarin kenan kai.
Shi yasa ɗan siyasa ya fi ɗan kasuwa kirki, ya fi soja kirki. Ka san dalili?
A sai dai yanzu.
Ɗan kasuwa baya rarrashi. In ba gurin kayansa ka zo zaka saya ba ruwansa da kai ko wani makoci ko wani waye, shi ba cewa wai yi ƙoƙari a gane yana da kirki, a'a baya yi. To kaga shi ɗan siyasa ko da abin da yake yi riya ce, akwai ba da gudunmawa da yake ga cikin al'umma, cikin mutane, domin yana yi din ko ba komai, ko baka iya kyauta ba, in kai ga siyasa sai ka koyi kyauta.
Eh?
Dan siyasa babban mutum, a to ba kai kace wai ko bara uwar Nuhu ba sai uwar bara uwar Nuhun ce. Me laifi a ciki? Ai kowa ya zai siyasa sai ya koyi kyauta duk talaucinsa. In dai za ka yi siyasa sai ka koyi kyauta, kowa ya kai siyasa ai dafa ice na kyauta.
To amma dai ku yi ku gama, idan aka kalli kalaman Atiku Abubakar a iya cewa kuna cikin hatsari.
Na me?
Ya ce babu abin nunawa a gwamnatin Tinubu a wannan shekaru.
Yanzu ko wani lissafin da muka yi da aka zo kan jikan ma'aikata akan allowance ɗinsu na biliyan 50 da wani abu bai san nuna ba, Kabiru. Kuma ita duniyar nan gaba ɗayan ana magana lahira, mai abin nuna a ciki?
Gaskiya.
A ina jin kalma ta manyan mutane a bayan na ɗan ƙasar Hausa, Bahaushe, malami ko masanin Allah. Ya yi kalma ne irin abin nan ba kowa zai gane ba. Akan dai duniya, in dai ana magana lahira akan duniya, ba abin nunawa.
To fa.
Amma in ya ce kuma akwai abin nunawa, me suka bari su da za mu nuna? Mu da muka zo muna yin yanzu, ai mu ga abin nuna muna nuna. Sannan kuma ita duniyar nan gaba ɗaya ai bata kai kwara gyaɗa ban ji Allah ko? Bata kai fuffukan sauro ba. To me abin nuna a cikin duniyar nan?
Ya ce dai ba ku yi aikin ƙwarai ba.
A to wannan kuma ai tun da nema yake ya zama shugaban ƙasa, ko mun yi na ƙwarai ko ba mu yi na ƙwarai ba, yana da abin da zai faɗa. Kuma ai ka san ba zai shiru da bakinsa ba.
Amma baka gamsu da kalaman nasa ba kenan kai?
To ya zan gamsu? Yana so a kama da Tinubu ne shi? Ai ba so a kada Tinubu, da yana so a kada Tinubu ai shine uba a PDP, ko ba shine uba ba?
So sai ma kuwa.
Ko ba sai ya ta haɗa kan 'ya'yansa, wannan yana fita, wannan yana fita, ya tafi gun wata ƙungiya yake so zai kada Tinubu? Ai da yana son kada Tinubu, 'ya'yansa zai tare guri ɗaya kuma ya ja 'ya'yan wasu.
Bacin kuna son sara musu dala, ba dole su bar shi ba tunda babu kuɗi.
Ka ɗebe 'ya'yan Tinubu su koma naka, 'ya'yan waye su koma naka, 'ya'yan Peter Obi su koma naka, duk wani ɗan siyasa ka ɗebe 'ya'yansa su koma naka, shine siyasa ai.
Ba sai da matsamin tsama ba.
‘Ya'yanka sun shiga dawa. Jiya jiya nan muke magana da kai, ɗaya daga cikin shugabanni, shugaban jam'iyya na PDP na ƙasa.
Da bagun ya ce kun dama musu aiki.
Da kafa ya ce sun dogara ga sai jiya ma ya dogara da Allah shi. To irin wannan ai shi ake cewa da kai gani ga wani ko?
Gaskiya.
To duk shugabannin PDP nan dai abin da za su faɗa na faɗa, na ce ni dai na ce su dai ba za su iya kada Tinubu ba. Kuma jam'iyyar APC ta gama shirya wajen cin zaɓe.
Me kuke takama da shi?
Za mu yi ta karɓar 'ya'yan yanzu duk wannan gwamnonin da muke karɓa, ka san matsayin gwamna ko a jam'iyya?
Kada ba ku ƙarar da kuɗin ku wajen siyan mutane ranar zaɓe kuma ku kasa ba talakawan ƙasa kuɗin da za su zaɓe ku.
To ina ma maka kuɗin da za mu sai mutum? Yanzu gwamna guda yana kan gwamna, mai zaka bashi? Shugaban ƙasa mai zai bashi sai shi koma jam'iyyarsa.
Ka sani ko barazana aka yi mai?
Wannan ya kamata ne da ƙwarewa da gogewa ta siyasa ka daina wani zargi da zarge-zarge, Kabiru.
Wataƙila kun tura masa ya ci da gashi ne kuma za ku makure shi a mai koma.
Yanzu in aka ɗauko siyasar Kano, kullum zan dinga faɗa.
To.
Kawu Sumaila sanata ne, ya dawo APC. Ɗauko Baffa Bichi ya dawo APC. Ka ɗauko Alima Daki, ka ɗauko manya-manyan mutanen suka biyar Alasarin, ka ɗauko Abdullahi Sani Rogo, ka ɗauko Dugwal, ka ɗauko manya-manyan da suke yunƙuri yanzu dawo. Ka zo kana ta karɓar mutane daga jam'iyyu ne, za ka ba su karɓi wannan mutanen in ba sun san ya kamata ba? Kowa ne gudun tsira yake yi.
Kana nufin APC ita ce mafita a yanzu?
Da muguwar rawa gwarikin taka, ƙwarai kuwa. Ai ko ciyamomi na local government da sun san abin da suke na jihar Kano, ko ba a ce an shigo ba sa yi mitin su ce su sun shigo, ko ba komai sa tsira da kujerunsu, ko ba komai sa zauna lafiya lau.
Awo yanzu suna cikin matsala a nan gaba?
A'a, ni ban sani ba. Ai ba ina da su ba. Eh, wannan wani abu ne daban, an wuce gurin.
Ka san kai magana ka an ce da an hango hayaki to a jira gobara ta tashi a.
Eh, a gurin masu hankali nake wa su gane. Eh, ai daman hon ɗin mota an yi ne don masu ji da masu hankali.
Eh, hon ɗin mota.
Eh, an yi shi ne don masu ji da masu hankali.
To.
Za ka yi wa tunkiya hon ne?
A'a.
To daga ɗan adam mai ji sai mai hankali.
Amma in dai ba nan ba, saɓanin haka.
Ko ya kai ta hon abu a banza ka je ka bi ta kansa bai sani ba.
To da kake wannan magana, shi kuma gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana matsayin Arewa na sake goyon bayan Tinubu a shekara ta 2027. Allah mai juyi, kaji anan kuma.
Ai wannan na ce maka soma aka yi ko? In ɗaya ya ce tur, sai 10 sun ce alhamdulillah. Ai ita kyan dara kasawa. Duk wanda ka ganshi a rayuwa ta duniya, Kabiru, in an fafata da shi a siyasa, yawan ƙuri'a yake nema. To a Najeriya dai na faɗa na kuma faɗa, ban ga wanda ya ɗauko siyasa ko ya shirya siyasar da zai yi ya zo ya yi ta a Najeriya ya kada Tinubu a yanzu ba. Ban gan shi ba.
Kama da Musa fasa'a ne, wasa da ita rashin kunya ne, ku daina cika baki ga 'yan Najeriya fa.
Kai ka san ma yadda ake yi da ita, wannan tsohon zance ne haka irin na jeji. Ni ban san yadda ba zan iya baka amsa komai akan wannan ba, ta je can da amsa da faratanta. Eh, ni da nake kan toron giwa muna tafiya ina shafa shi yana ballo min ƴaƴan marmari. A kai mun wani zancen da masa da take cinye ɗanye?
Eh, kuma wasa da ita rashin kunya ne.
Eh, to ta can mai ita je yi wasan da ita, ba ruwan wani.
Tsokanar Atiku ko haɗari ne, kun yi dole ne in jajanta muku.
Ai ni ina kan toron giwa tana tsinko min ƴaƴan mangwaro. Ka je can kai da damusa ka kukarata.
Gwamna ya ce wai 'yan Najeriya na Arewa za su ƙara goya masa baya.
Ai wannan ai abin da yake faruwa kenan yanzu, Kabiru.
To an tuntuɓi 'yan Arewa ko kawai yanka aka faɗi?
Yanzu bari maka wata tambaya, Kabiru.
Allah sa na sani na baba.
Mai girma minista Badar da mai girma minista Matawalle.
Kafin mu je nan, akwai magana Baba Ganduje, shugaban jam'iyyar APC, ka san ya zo Kano jiya.
Ya zo Kano jiya buɗe masallaci.
Ya ce APC za ta ci sauran jam'iyyu da yaƙi a zaɓen da ke tafe.
To yanzu in Ganduje bai faɗi wannan yanzu ba, sai yaushe zai faɗa? Idan Ganduje yanzu bai cika baki a Najeriya ba, a siyasar Najeriya, yanzu gaya min irinsa yanzu, gaya min Ganduje za a Najeriya? Mutumin da dai isha sharri kaman Ganduje ban gan shi ba, wanda isha wulakanci irin Ganduje ban gan shi ba, wanda kuma Allah yake yin sa aka zo ana bin sa yanzu, ana bin sa sau da kafa, kuma yake juya ƙasar nan, ban gan shi ba kaman Ganduje yanzu. Waye shi? Ai Allah haka yake, Kabiru.
Kada ba ai muku shigo shigo ba zurfi.
Duk wanda ya daura tsumage iya, in ka dai ka daura bulala iyaye da ta malamai, to za ka yi hankali kuma za ka yi ilimi.
To fa.
Duk wanda ya haƙura da bulala iyaye da ta malamai, to zai hankali kuma zai yi ilimi.
Amma saɓanin haka.
Wala a titi zai tashi, a banza zai tashi, ana ina ina aka ga wannan nan yayi.
To amma kai me kake kallo hujjojin da 'yan Najeriya za su ƙara ara muku dama?
Ga su suna bayyana a yanzu ɗin nan fa. In kana da wani korafi, in dai Tinubu ya je yau, zai ce a je Kano a yi kaza. Me kake so kuma a yi? Najeriya fa wayayin mutane ne kar suke kallon kowa. Ko a baya da aka ja mu aka ce sai mai gaskiya, muka bi mai gaskiyar, ai zato muka yi na gaskiyar ne.
Amma ku ai an ga gaskiya.
Duk cikin mu ba na yi mummunan zato a wannan, duk Najeriya har ɗan garuwa.
Ai ku an ga gaskiya a lokacin.
Da duk wani ɗan dako da ɗan faskare da ɗan sarkin noma, ba wannan izarki akwai matsala.
Kai ma ka san an ga gaskiya a ƙasa ai.
Eh, to wannan kuma eh, haka ne.
Yawwa yawwa.
Haka ne.
Yau Najeriya riko sai mai gaskiya.
Eh, haka ne, haka ne.
Kura ake wa kallo a kuma da Musa ba ta ɗau wannan ba.
Kai ka san gidan da masa, ka je can kwa gabu.
Na baba, na baba.
Ko ba komai tai maka aski, na je duba ka.
Na baba, na baba.
Eh, ni ba zan gaji dubiya ba, amma
To a yanzu dai a wannan rana mun hango ministocin tsaron Najeriya.
Ministocin tsaron Najeriya.
Eh.
Kaga sun je garin Maiduguri ko?
Na ga sun ce sun shata sabon tsarin inganta tsaro.
Ba sun shata ba ne, wani abu ake kira abin da ake cewa irin na sami na tsaro.
To.
Eh, menene ya faru? Ka san an samu wani dan tartartar a karan nan.
Hadda har-har.
Hadda har-har a Maidugurin ko?
Eh, sosai ma kuwa.
To sama ta ɗau haske sosai, kuma ga nan ana ta ganin walƙiya, hadiri ya haɗu, aka ce to abin da za a yi, kowa duk wani mai buka ya shiga ciki ya rufe kofarsa ko?
Kwanan da yake yoyo a sa a toshe.
Yawwa so yawwa, Kabiru ɗan gari. To kuma bayan an yi haka ma, Allah cikin iko sa hadirin ma ya fara bajewa.
To.
Eh, to amma duk da haka dai ba za a yi galala ba, babu galala ba galan.
Eh, to ai da an yi galala sai a da garam.
Sai a ji yawwa Kabiru. To ana sanar da mutanen Najeriya cewa Badar Matawalle dai da Matawalle da kansu kai ƙasar bisa.
Aiki ya ji maza.
Aiki ya ji maza. Shi dan Matawalle ma cewa iya magini a Sambisa can zai tari.
Eh?
Sojoji suka ce to sa in ka zauna a nan wannan rikicin, ya ce mai wannan rikici, ina mutanen suke a jeji, duk kun zo kun bar abu kun yana tafiya kara zube. Su ma sojojin an musu faɗa, aka ce ku tashi a tsaye.
To fa.
Eh, inda kun Eh.
Christopher Musa an tashi. Ka san shi ma an ce jarumi ne, ba shi da wasa kan aikin.
Haka aka ce.
Lalle ran maza ya ɓaci da Tabello. Ka ji Sambisar da ake tsoro.
Eh, ya ce a magini a can.
Maimakon ya ce sam sam ni da Sambisa a samu da aka yi shi.
Ya ce a man room uku.
To, three room.
Ɗakuna uku, ya three room.
To fa.
Eh, aka ce maganar ruwa da wuta fa, ya ce ni ne ruwan, ni ne wutan.
Ai in ka ba da dama ma yana dan sa jawabin su.
Ka sa dan jawabinsa dan duniya ta shaida.
Na baba, na baba.
Eh, ka sa kalamansa, shi ma Gandujan ka sa kalamansa.
Guda biyu da duka jami'an tsaro na sojoji domin ganin mu idanunmu da kuma ƙara sabon salo na yadda za a yaƙi miyagu 'yan ta'adda a wannan yanki na North East da sauran wajeje da muka yi makwabtaka da su. Don haka wannan zuwan da muka yi, mun yi ne ba don komi ba, don mu ƙarfafa ma sojojinmu gwiwa da kuma jin ababen da suke nema, mu ga har yadda za a taimaka. Shugaban ƙasa ya umarce mu da mu tabbatar da mu zo mu tabbatar da duk abin da suke so mun samu musu shi, domin ganin cewa an taimaki al'ummar wannan yanki na arewa gabas. Saboda haka wannan zuwa insha
Mutanen Katsina sun ce a yi maka godiya yadda kake ƙoƙarin haska ayyukan mai girma gwamna.
Gwamna mato a wannan gwamna dan motsa wannan gwamnan ka na Maiduguri na Katsina.
Gwamna Dikko Raɗa.
To kaga disha talle nan da ne laifinsa ne.
Ban gane ba.
To ai shi baya rubuta sunansa a bango.
Wa fa?
Shi ko malamin makaranta a bango yake rubuta sunansa. Ka gaya masa ya dinga rubuta sunansa a bango.
To a gaya malam Dikko ya dinga rubuta sunansa a bango.
A gaya duk faraddan a dinga ganin sunansa a bango, ya koma ta yan bal ko yan sanda, duk dan sanda yana da sunansa a kafada.
To.
Eh, su ma yan bal zaka ga Ronaldo, zaka ga waye da sauransu, duk ga sanan da sunansu ko.
Amma da lambar da suke bugawa.
Yawo ɗan gari. To shi ba mu san lambar sa ba yanzu, ga dai aiki ina ta yi ba dare ba rana.
Amma dai ba lambar da zaka kira sunansa.
Ba lambar sunansa, yawo Kabiru.
Na baba, na baba.
Eh, a gaya duk kwararra in ka tafi ta da kura, in daga baya ruwa ake bi da shi ta kai. Eh, sai a danna kura sai a zuba kwalta kuma ko?
Kawai sai abu mota sul.
Yawo Kabiru, sai ka ga mai ƙaramin mota da mai keke yana wucewa salin alin gari, ba ruwa ba caji.
Na baba, na baba. To da me za a rufe mana?
To.
To, muna godiya ga Allah, muna ƙara jinjina Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, yadda ya tsaya yake tara APC cikin aiki da ƙoƙari. Ana ganin ba zai iya ba, yau shine karɓar gwamnoni, shine karɓar sanatoci, karɓar 'yan majalisar wakilai, karɓar 'yan majalisar jiha. Yau ina tabbatar maka, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, daga ran da ya karɓi jam'iyyar APC zuwa yanzu, Kabiru, ba za ka tambaye shi lokaci guda ka ce mutum dubu nawa ka karɓa ya gaya maka yawansu ba, wallahi ba zai iya ba.
Aiki ya kai aiki.
Kuma tun da ya shigo jam'iyyar APC mutum 1000 ba su fita ba.